Ni AA Zaura na ce ranar da Allah ya mayar da ya zama da ni sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya, sai kin nemi shara a unguwarki kin rasa. Saboda duk sai na tattare su, sai na samar da abin da ake kira sanitary landfills. Akwai yadda zan je in tara shara daban, kuma daga nan za mu zo mu samu yadda za mu yi sarrafa ta. Ba wai gobe zan fara ba. Ina da already feasibility studies na yadda za a samar da wutar lantarki a Kano, yadda za a samu waste energy power plant wanda za mu yi generating 10 megawatt guda ɗaya.
Za mu koma kan batun harkar aikin yi, ma'ana shine wanda shine in babu shi shi ma akwai matsala. Matasa da kuma samar da guraben aikin yi, kamar da muka faɗa, mu fara da inda kake zaka tafi wakilci. Akwai gurabe da dama da akan bar mu a baya, aikin ɗamara ne, aikin federal ne, aiki da dama su ma akan bar mu a baya.
Akan bar mu a baya.
Wani tanadi aka yi? Kazalika in aka da aikin yi, akwai na hannu, akwai na masana'antunmu da suka durƙushe, shi ma a nan jihar Kano. In aka inganta su, na tabbata za a samu abin yi.
Za a samu abin yi.
To me wani tanadi aka yi kan batun harkar su wannan samar da aikin yi ɗin?
Alhamdulillah, wannan tambayar taki ta zo daidai gaba. Domin a halin yanzu ma da ake ciki, akwai offer ko kuma in ce gurabe da muka samo ma mutane. Misali yanzu kamar a civil defense.
Aikin ɗamara.
Aikin ɗamara, sati 2 da suka gabata mun samar ma mutum 25.
25.
25. A waccan shekara da ta wuce mun samar ma mutum aikin custom cikin jihar Kano, mun samar ma mutum 16. To idan Allah ya ba mu dama a majalisa, akwai damammaki da ake samu don yaƙo ma al'umma da kake wakilta kwata ta ayyuka da kuma tsari da za ka shigo da shi, kamar ni wanda nake a shirye na shirya da zan shigo da shi na sama ma al'umma aiki, walau koya musu sana'o'i ne kuma a ba su jari.
A ba su jari.
A ba su jari. Sannan zuwa da yanda za yaya ma za mu yi kuma kamar masana'antun da kika yi magana, su kuma ya za a yi a taimaka a tayar da su domin al'umma su samu ayyukan yi. So in za ki yi wannan shi kuma sai kin duba su masana'antun wane irin dalilai ne ya sa suka rufe, ba su yin aiki, ba su buɗe ba, da har za a samu wata masana'anta guda ɗaya ta ɗauki mutum sama da 50 ko 100 suna ayyuka. To duk waɗannan abubuwan sai an samu an zauna da masu masana'antu, an san dalilan da ya sa suka rufe. Walau a baya mun duba lokacin da muke rubutun development agenda, in mun duba masana'anta sai mu samu matsalanta wutar lantarki, wata matsalanta babu jari, ba za su iya ci gaba da aiki ana sayan mai da sauransu ba. Babban matsalan da take addabar su ita ce wutar lantarki. Duk inda aka ce an samu wadatacciyar wutar lantarki, za ki ga an samu wadatattun dukkan business suna tafiya daidai. Ko masana'anta ce babba ko ƙarama ce, ko photostat ake ko printing ake ko wani abu ake yi, sai da wuta. Shine a daidai wannan lokacin muka zo da tsari muka ce a zo a samar da wata kafa ta samun wutar lantarki kamar mai zaman kanta.
Kamar mai zaman kanta a
Duniya abin da komai canzawa yake, akwai abin da ake kira globalization, akwai abin da ake kira global development indices. In kika duba yanzu tsari na wutar lantarki, akwai abin da ake kira renewable energy. Mun zo da tsari an ce a tattara, misali mu samar da abin da ake kira waste to energy power plant.
Shara wadda take za a Za a kwashe ta a markaɗa ta a mai da ita.
wanda za a kwashe shara. To Akwai wanda ya kai Kano Central shara?
Babu kan.
Babu ko? To in Allah yadda za ta zama tarihi. Ni AA Zaura na ce ranar da Allah ya mayar da ya zama da ni sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya, sai kin nemi shara a unguwarki kin rasa.
Tsakiya.
Saboda duk sai na tattare su, sai na samar da abin da ake kira sanitary landfills. Akwai inda zan je in tara shara daban, kuma daga nan za mu zo mu samu yadda za mu yi sarrafa ta. Ba wai gobe zan fara ba. Ina da already feasibility studies na yadda za a samar da Wutar lantarki a Kano, yanda za a samu waste energy power plant wanda za mu yi generating 10 megawatt guda ɗaya. Za mu iya samar da su guda biyu a Kano. Mu fara samun guda ɗaya ma. Wata matsala fa ita take haifar da wata.
Da wata.
Yanzu idan kika duba, saboda tsabar shara a Kano, babu inda ya kai Kano sauro da ƙuda. Ko tattara sharan nan muka yi, muka raba jama'a da ita, na farko mun raba su da sauro, wanda za su yi aikin kwashe sharar mun samar musu
abin yi.
Sannan mun ƙara inganta harkar zaman lafiya da lafiya a jihar Kano. Sannan kuma sharar ba wai zuwa za mu yi mai watsi da ita ta sake zama mana cuta a wani wurin ba. Ƙone ta za mu yi mu samar da wutar lantarki. Ƙone ta za mu yi a yi ayyuka da al'umma za su samu aikin yi, matasa za su samu aikin yi a jihar Kano. Wannan in Allah ya yi ikonsa, a cikin shekara 4 ta sanata, al'ummar Kano ta tsakiya za su gani a gar, jama'a za su gani su taɓa.
Su taɓa su gani.
Su taɓa su gani. Za mu yi wannan in Allah ya yarda. Sannan samar da ayyuka na ɗamara, samar da ayyuka a can federal government da sauransu. Wannan su ne abin da za mu fi concentrating a kai.
A kai.
Sannan duk inda aka ce miki yau al'umma tana cikin redundancy, wato zaman banza, To akwai matsala.
Zaman banza.
Shi yasa kika ga Yauwa, zai shafi tsaro, zai shafi harkar zaman lafiya, zai komai.
Zai shafi tsaro da makamantansu. Har shaye-shayen nan ma da yake ta'addabar shi ma mutane yanzu.
Shaye-shaye, wannan Wannan ma wani masifa ce. Kullum ina faɗa shaye-shayen nan. Yaya za mu yi mu raba al'umma, musamman matasa, da shaye-shaye? Salamatu, ni fa in zan fita kamfen sai na tsaya na sa an caje mutane. Waye yake shaye-shaye a ajiye shi.
A tsaya a caje su?
A caje su. Tsari muke so na hankali, tsari muke so na tsafta. Siyasa muke so daidai da zamani ta ilimi. To idan ka fito da tsari irin wannan shaye-shayen nan ma, na ce sai mun raba jihar Kano da shaye-shaye cikin ikon Allah.
Ta yaya?
Na sha magana, akwai wato sinadari da shekaru 2 ko 3 da suka wuce muka samar da shi, wanda in Allah ya yarda na ma hana ko kuma na ƙi ba da ƙofar da za a zo a ce za a yi developing ɗinsa don a kashe shi. Saboda kar a wataƙila ba za a bar shi ya aiki ba. Don akwai miyagun da ba su son a hana su a raba mutane da shaye-shaye.
Da shaye-shaye saboda su yi arziki.
Saboda su yi arziki. Ba mutane ne da suke 'yan yankin mu ba, su suke tuttulo mana wannan masifu a nan yankin. Domin kuma muna son in Allah ya yarda sai mun fitar da hanyar da za mu raba matasanmu maza da mata da shaye-shaye.
Allah ya sa.
Wannan sinadari na sha faɗansa. In dai mun yi developing ɗin shi to the level da kuma quantity da ya kamata a yi, in an ɗiga ma mutum ɗigo ɗaya a harshen shi, In ya yi seconds ko wasu sakanni, mutum zai amai.
Ya daina.
Idan ya yi amai, in aka sake kawo masa irin wannan ƙwaya da yake sha ko wannan abu da yake sha, da ya kai hancinsa, in ya ji warinsa zai amai. Duk abin da kika san zaki ci ko zaki sha zaki amai, zaki ƙara shi.
Ina fa.
Raba ki da shi.
To Excellency, akwai batun harkar, saboda yanayin lokaci, harkar matasa ɗin, aiki, sana'ar yi ta hannu, mata. Ya za ka yi da su? Wata za ka ga 5,000 ma ishe ta yi jari, wani ma 10, wani ma makamantansu.
To ai wannan ba sabon abu ne a wurina ba, Salamatu.
To
Kullum aiki na kenan. Tallafawa mata, ba su jari, samar musu da sana'a.
Matasa kuma ka ba su kayan siyarwa suke, ya za ka yi da su?
A matasan ma suna needing orientation. In za ka tallafa mutum, yauwa, ka wayar masa da kai, ba wai kawai zuwa za ka yi ka gan shi ka danna masa kuɗi ya tafi, ko ka ba shi wani kayan sana'a ya je ya sayar ba.
Wayar musu da kai,
Sai ka koya masa sana'a. Sai ka zauna da shi ka wayar masa da kai. Sai ka nuna masa misalai, ga wane wane ya yi irin wannan sana'a, yau shi ne yake kaza, ko da sauransu da sauransu. To a daidai wannan lokacin ba ka ba shi kuɗi jari ko kuma wani kayan sana'a ya sayar da shi. Shi ma so yake gobe ya ginu ya gina wani.
Alhamdulillah.
So akwai tsari irin waɗannan Da za a yi.
Da za a yi.
Akwai tsari na taimakon al'umma.
Zuwa ma da an wuce waɗannan.
A yanzu haka akwai tsari da muke da shi na tallafa ma mata da iyayen marayu da mata marasa aure da matasa marasa aiki.
Wani lokacin ba tallafa ba, kukan da suke je gurin su.
Zai je gurin su don mu tsarinmu yana kaiwa wurin.
Yanzu zaka ji an ce kun bayar ku da Allah ku tsaya a ba ku a gaban mu, in kun tafi ba za a ba mu ba, ya za ka yi da su?
A'a, za a ba su. Saboda muna da tsari, ba mutum ɗaya ne ake bawa ya ba su ba.
To.
Tsari ne da in an bayar zai kai gare su. Ko kuma wani tsarin ma a'a, sai mun tabbatar sun koyi sana'an sannan a zo kuma a yaye su a ba su.
A gansu ido da ido.
A gansu ido da ido kuma a ba su. Yanzu akwai misali, akwai wani tallafi da muka yi shekara 2019. Muka tallafa ma mata a ofis ɗinmu na kamfen lokacin muna yaƙin neman zaɓen gwamna a GPN. Tallafi ne muka yi, wani zai ɗauka ba kuɗi ne na kirki. 30,000 30,000 ne muka bayar. Wata ta yi turaren wuta, wata ta yi man shafawa. To ina tabbatar miki yanzu akwai matar da ta mori wannan tallafi na 30,000. A yau tana da motoci da suke kai turaren wuta guda biyu Golf suke kaiwa Abuja.
To alhamdulillah.
Kuma muna saya, al'umma suna saya. Kuma ta zo ta same ni ta yi godiya, ta ce daga wannan 30,000 da ta amfana da shi na wannan tallafin da na ba su, da shi ne yau Allah ya riƙe mata shi, ta riƙe sana'anta, tana yi daga turaren wuta da su mayuka da wasu abubuwa naku na mata. Yau har ta iya tana yi, ta saya moto, ta sama ma kanta muhalli da gida, kasuwancinta ya bunƙasa.
To Excellency Abdulsalam Abdulkarim Zaura, ina ga wannan ƙudure yayi kenan, ina ga za mu ɗan taɓa siyasa kaɗan. Ka yi takara ta gwamna a tutar jam'iyyar GPN. A wancan lokaci za a ce jam'iyyar ba ta kai waɗannan jam'iyyu manya-manya da ka birgina ka shigo, musamman ta APC. Ka tsinci kanka a babbar jam'iyya ta APC. Kuma da ana tunanin takarar gwamna ka shigo za ka yi. Sai aka ka shigo ba ta haka ba, kuma ga yanda ka tsinci kanka.
Ba ana tunani ba dai.
To.
Na shigo ina takarar gwamna.
Eh to
Kuma sai Allah ya canza ta ta dawo takarar sanata.
A lokacin da aka karɓe ka ina ga ba a yi wannan bayanin ba. Mutane an dai karɓe ka kamar da al'umma suka tururuwa aka karɓe ka.
To shi lokacin da aka karɓi mutum, katse ki zan dinga yi don in kin taɓo inda yake min ƙaiƙayi Nasu.
To shi kenan, mu je to.
Duk lokacin da mutum ya shigo jam'iyya, ba da buƙatan ka za ka shigo ba. Za ka shigo tukuna da buƙatan a gina jam'iyya, a raya jam'iyya. Sannan daga baya sai ka shigo
Sai ka shigo da buƙatar ka.
To ni na shigo jam'iyya lokacin da niyyar mu zo mu taru mu gina jam'iyya, a raya jam'iyya gaba ɗaya. Sannan kuma a fito da kowa ya fito da buƙatun.
To ina ga na saƙonka ga al'ummar jihar Kano musamman a daidai wannan lokaci da fatan addu'o'i musamman don a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Wataƙil sai dab da zaɓe, tunda mu insha Allahu ran Alhamis za mu rufe kamfen a ko'ina, musamman na 'yan takarkarin sanatoci da 'yan majalisar tarayya da gwamna. Wanda na faɗa tun farko, Kano ta tsakiya tana da malamai da waɗanda ake ganin sun fi kowa da 'yan kasuwanni. Me tsakaninka da su, me kuma za a yi roƙo gare su domin a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya da islamiyyunmu da makamantansu?
To tsakanina da su sai fatan alkhairi da kuma addu'o'in Ubangiji Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kuma su jagororinmu manya-manyanmu 'yan kasuwa da malamai da sauransu, muna musu godiya da tsangayu Da islamiyu, musamman islamiyu.
Da tsangayu da islamiyyunmu. Don zaman lafiya shine babban mafi
Zaman lafiya shine. Sannan kuma su islamiyyun nan da malamansu zan musu godiya domin ranar Litinin ɗin nan mai zuwa suka ce za su karrama ni don jin daɗin irin abubuwa da mu'amalata da su. Ina so in tabbatar musu da cewa wannan karrama ni da za su yi sun ƙara mun me ake kira ƙarfin gwiwa da ƙaimi na cewa duk tsare-tsare na na taimaka ma makarantun islamiyya da Alƙur'ani da ƙudurina na ganin cewan in ɗago su su yi daidai da makarantunmu na zamani, ilimi ya zama ya bunƙasa ko kuma a samu ingantacciyar, wato ingantacciyar rayuwa ta makarantunmu na islamiyya, su dinga morewa, a dawo da su su ma su bunƙasa. Malamai da suke koyarwa a makarantun islamiyya a sama musu hanyar da za su ringa samun allowances, a bunƙasa makarantun nan na islamiyya. Wannan yana ɗaya daga cikin burika na in Allah ya yarda, in Allah ya zamar da mu ya ba mu dama, lallai makarantun islamiyya da na Alƙur'ani to fa abin da suka taɓa a hannuna nan so mun taɓi ne.
To insha Allah.
In Allah ya yarda.